Wakilin sashen Hausa Abdulrahman Malam Sidi daga can Cinta.
Da misalin ƙarfe 8 na safe ne wannan jirgi mai saukar ungulu ke ɗauke da ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba tare da wata muhimmiyar tawaga ta ministoci da suka dafa masa baya domin halartar wannan babban taro. Bayan da ya samun katakin tarbo daga magatakarda na biyu na ofishin ministan cikin gida tare da rakiyar magabata na wannan yanki na Kintabaraden, ministan ya samu kataken tarbo. Bayan gaisuwa da karramawa, ministan ya kasance ne tare da wannan tawaga a wurin da aka ware domin gudanar da wannan kataken taro na wannan rana ta 24 ga watan Afrilu. Daga bisani ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, jagoran buɗe wannan babban taro a hukumance, wanda shi ma ya zo da izinin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, isowar shi a hilin wannan babban taro ya gudanar da gaishe-gaishe tare da karramawa da ya samu zuwa ga al'umma. Taron ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya, shugabannin al'umma, shugabannin hukumomi, sarakunan gargajiya, malamai, 'yan gwagwarmaya.
A nan kamar yadda kuke gani muna tribune officiel na Kintabaraden, babbar haɗuwa wadda ke bayyana cewa a hali yanzu haɗin kan da aka kaddamar tun a ranar 24 na shekarar 1995, yau shekaru 31 kenan da aka gudanar da sasanci tsakanin 'yan tawaye waɗanda suka ɗauki makamai da gwamnatin Nijar, wanda yasa a kowace shekara rana mai kamar ta yau akan shirya babbar haɗuwa a wannan gari na Kintabaraden. Kuma ba shakka wannan gari na Kintabaraden a wannan shekara ya karɓi dubban al'umma waɗanda suka fito a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa da ma mambobin ƙungiyar AES, wanda ofishin ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba ya tsara wannan bisa jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Babban taken da aka ɗauka shine zaman lahiya da kuma haɗin kan al'umma. Ba shakka gwamnati a koda yaushe ta hanyar ofishin ministan cikin gida ya bayyana cewa dukan waɗansu waɗanda suka ɗauki makamai, musamman 'yan bindiga daɗi, suna da damar dawowa su ba da haɗin kai domin ganin cewa gwamnati ta karɓi tubansu saboda su kawo nasu gudunmuwa da ci gaba da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Muhimman batutuwa ne aka tattauna bayan an saurari jawabai na buɗe wannan zaman taro ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. An saurari jawabai daga wato al'ummomi daban-daban waɗanda suka bayani da ci gaban da ake samu da irin haɗin kan da ake so al'umma su ba da, musamman ma na wannan yanki na Cintabaraden, Kawu da sauran jihohi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma ba shakka wannan taro ya haifar da mai ido kan yadda al'umma suka bayyana jin daɗin su da gamsuwarsu da farin cikin su kan yadda komai ya gudana cikin ƙoshin lahiya. Babban kira kuma babban abun fata shine a nan waɗanda suka ɗauki makamai, 'yan bindiga daɗi, gwamnati ta hanyar ofishin ministan cikin gida yana kira a gare su da su dawo, cewa gwamnati na nan tsaye tsayin daka domin ta karɓi tubansu cikin salama ba tare da su fuskanci kowace irin matsala ba, kuma za a ba su kayayyaki na yadda za su gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Ku yi ƙoƙarin ganin cewa kun ba da haɗin kai domin ganin cewa wannan ƙasa ta mu ta Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Akan haka ma al'ummar da suka zo, mazansu da mata, hatta waɗanda a bane da suka soma zuwa irin wannan babbar haɗuwa, sun bayyana farin cikin su da jin daɗin su tare da kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma na gabas da na yamma da su ƙoƙarin ganin cewa sun ba da haɗin kai domin tabbatar da zaman lahiya a wannan shiri na shugaban ƙasa na mobilisation générale, kamar yadda wasu daga cikin mahalarta wannan taron suka bayyana mana jin daɗin su.
A wanga taro, tubarakallah, da kullun département département ne, yanzu c'est devenu national. Mutane sun zo da kowane département. Mun ga na Maradi, mun ga na Tawa, mun ga na Agadez. Kai, masha Allahu, vraiment. Matasa da sun ka shiga tawaye, ina son tuna musu da cikin babban laihi ne suke. Duk wanda yake yi ma garin shi ta'addanci crime ne. To yanzu ku zo, ministre ke intérieur ya yi tsari babba. Menene tsarin? Kamar so ake yi duk matashi da ya zo ya saki makami an yahe mishi. Nijar ta yahe mishi, ya zo a diba a ga aikin da za a bashi. Menene aikin da za a bashi? Ana yi mishi moto, ana yi mishi atelier de menuiserie, de couture, sai ya zo ya yi aiki da zai yi ma kanshi amfani, da zai yi ma al'umma amfani, kuma da zai buɗe kanu abokan shi da suke a ta'addanci. Yau in kun dokawa, duk terrorist da aka kashe, Nigeria ne an kashe, kuma duk terrorist da ya kashe soge, Nigeria ne ya kashe. Mu bar kashe juna, dan Allah mu fahimta juna, mu zo mu kawo hannu ga gwamnati, parce que cikin refondation ne muke.
Eh, wallahi na ji daɗi. Maharin zawata saboda mu zo mu nuna farin cikin mu. Tunda wanga lutte duk da ake yi na refondation, saboda mu ne mata.
Kenan akwai contribution ki da ya kamata mu ma a ce mun ba da, ko ta ƙarhi, ko ta abun da mun kahi, ko ta magana, échange tsakaninmu da 'yan uwanmu mata matasa. Don ka wannan Journée de la Concorde, walai mun ji daɗin ta sosai. Walai muna jan hankalin matasa da duk abubuwan da suke da lalan hanya da ake sa su, da su gane ana musu haka nan ne saboda kar su gadi Niger. Niger ƙasar su ce, babu inda ya yi musu Niger. Wannan hanyoyi da ake koya musu, wani shaye-shaye, wani tahalta, duk dan a kore su daga ƙasar su ne. Kenan muna kira gare su da su.